Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Barka da zuwa Mrs. Demon Home, ku danna mana subscribe. Kana ku danna mana ƙararrawar sanarwa domin samun shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Dr. Laila kashi na 44, tare da ni mai gabatarwa Maman Aslam, a sha sauraro lafiya. Sai da Laila ta sami kwana 9 da dawowa, a yammacin na 10 Hajiya ta shigo sashensu. Ta same ta kwance, Sawama na yi mata tausa. Eh, lallai kiya miƙe ƙafa, ba ki da niyyar koma ɗakin ki. To maza ɗauko mayafi in maida ki ɗakin ki, kowa ya huta da yi min zancen duk sadda garin Allah ya waye. Ba iyayenki maza ba, ba matan ba, duk sun ɗora laifin tamkar ni ce na ce ya sake ki. Tura baki ta tare da gyara kwanciya saboda ta soma barci, muryar Hajiyar ne ya tashe ta. Kin ga Daidaitu, ki fita idanu na rintsi. Za ki tashi ko sai na turo mijin naki ya ɗauke ki da kansa? Tashi zaune ta tana zabga hamma. Ina jiran ki anan, maza ki sanyo hijab mu tafi, ga direba can na jiran mu. Hajiya, wanka zan yi kuma da kin bari an yi sallar magrib zuwa isha sai mu tafi. Kin ga Lailatu, ki kiyaye ni tam. Hajiyar mu, ki bar ta shirya mana, zuwa bayan isha sai ku tafi. Muryar Mahi ya ratso falon. Da sauri Laila ta kalle shi, sai ta ga ya rame mata domin rabon ta sanya sha idanta tun ranar da suka haɗu a falon Umma, yau kwana 6 kenan. To na barta, ka tabbatar da matarka bata sake kwana min a gida ba. Sai a yi haƙuri da juna, ta gama faɗa. Tana gama faɗar hakan ta fice. Tsira juna ido suka yi, shi na ganin kyawun da ta ƙara, ita kuma tana hango ramarsa. Dariyar da Sawwama ta ƙirƙiri da shi yasa suka sauke numfashi tare da zuba yarinyar ido. Wallahi kun yi kama da 'yan fim masu soyayya, Sawwama ta ambata cikin tafa hannaye cike da yarinta. Zara idanu suka yi a tare, ta kuma kwashewa da dariya, ta ruga da gudu ta fice waje. Sake tsara juna ido suka ba tare da sun yi wa juna magana ba. Gyaran murya Daɗi ya sa duk suka zauna, ba shiri ya fito. Momi biye da shi cikin shirin fita unguwa. Ganin sa haka ya ba su dariya, amma sai suka nuna tamkar ba su gansu ba. Mahi ne ta maza ya sunkuya gaisar da su, a tare suka amsa suka fice ba tare da tsayawa ba. Ni ma ina bayan Hajiya, ɗauko gyale ne muka tafi kawai, ina buƙatar kaɗaicewa da matana. Ni ma ina bayan Hajiya, ɗauko gyale mu tafi kawai, ina buƙatar kaɗaicewa da matana. Ai za ka iya saɓanin ka wuce ko? Kallanta ya watsa mata harara. Jinjina kawai kai kawai ya soma haɗarin. Jinjina kai ya soma naɗe hannun riga tamkar walƙiya, haka ta shige ɗakinta. Zama ya a kushin cikin jan gemunsa da ya soma tsayi yana murmushi. Farin cikinsa na yau na daban ne, duk sabida jin yau Laila za ta kwana a gidansa. Hajiyar mu kenan manya, wato shine dalilin da ta tura su mami gyaran gida, amma da na tambaya dalili ta rufe ni da sababi. Ina godiya da wannan ba zaton Hajjaju, ya ambata cike da nishaɗi. Har aka soma kiran sallar magariba, Laila bata da niyyar fitowa, sai kawai ya fice zuwa masallaci. Ana da sallah ya dawo, lokacin tana zaune da Safi suna rubuta assignment. Bai shigo ba sai ya tsaya bakin ƙofa. Ganin haka Hafiz ya ja hannun Sawama suka haye sama saboda ya fi ta hankali. Taso mu je, sai su momi sun dawo. Ok, barin sanar da Hajiya. Kaga yan ban san irin haka ba. To in baki so ki taho mu je kawai. Ai cewa kai sai an yi sallar isha. Jiwa ya yi fice bai sake furta kalma ba. Ba jima sai kuma gashi ya dawo tare da su momi. Ware ido Laila ta yi, Daɗi ya kalle ta ce, mijinki na jiran ki. To Daɗi, ta amsa cikin sanyi. Duk da Mahi so su sallar isha a gida bai samu ba, domin sai misalin ƙarfe 9 sannan momi ta fito da Laila tana kuka kamar sabuwar amarya. Miƙa ma Mahi hannunta ta yi riƙe suka fice cikin sanyawar albarkarta. Zan yi wa Hajiya sallama da su Umma, ta furta sadda suka fito waje. Mu je, wani satin zan kawo kike musu. Ƙwace hannunta ta nemi ya nuna mata ƙarfin da ba ɗaya ba. Tana ji tana gani suka fice daga gidan ba tare da ta sallami iyayenta ba. Ban son kukan nan tunda ba amarya ba ce ke. Bata kula shi ta ci gaba da rera kukanta. Har suka iso gidan, ɗakin ta shige ta kulle, shi ma bai bi ta kanta ba, ya shige ɗakinsa. Ya watsa ruwa ya dawo falo ya zuba abinci da mami ta haɗo su da shi. Ya zauna tare da kunna kallon, amma rabin hankalinsa na ga Laila wacce ita ba ta da niyyar sake fitowa ma falon. So su sumar kansa ya tuno abin da ya faru da shi ranar da aka kawo ta gidan shi. Saifullah ja'iri ne wallahi, ya ambata a hankali. Yana kammala cin abinci ya koma ɗakin ta ya kwanta. Zuwa can ya lalubi wayarsa ya tura mata saƙo. Ina jiran ki a ɗakina. Tana ganin saƙon ta ƙulle data tare da kashe wayar ma baki ɗaya. Wallahi ko sha'awa zai kashe ka, baka isa in bi ka ba. Salon ka sake haike min cikin rashin tausayi. In kana so ka biyo ni, dan Laila bata cikin sokayen mata. Kiran nan bai ji a kashe, sai ransa ya ɓaci ya gyara kwanciya cikin jan tsaki, domin a tsarinsa dole ta biyo shi, ba wai shi ya bi ta ba.
Washe gari, tunda Laila ta idar da sallah asuba ta wuce kicin don cika umarnin Momi, inda ta gargaɗe ta akan kada ta sake mijinta ya fita bai karya ba. Breakfast ta haɗa cikin awa 1 da mintoci ta kammala, ta jira a dining ta koma ta gyara kicin. Sannan ta shige bedroom ɗinta ta kulle. Ƙarfe 8 daidai Mahi ya fito cikin shirin fita. Hango dining ya a shirye ya jefa su cikin mamaki, domin abin da bai yi zato ba shine ya gani. Ƙara sa ya zauna ya cika tumbinsa, sannan ya fice har ya kunna mota, sai kuma ya kashe. Ya fito ya dawo ciki. Ƙofar Laila ya tsaya na 'yan second kafin ya soma ƙwanƙwasawa. Ya ji matsayi sannan ta buɗe. Shigowa yana ƙarewa ɗakin kallo, komi tsaf, sai kamshi ke tashi tamkar yadda ɗakin ta na gida yake. Tana da tsafta matuƙa yarinyar nan. "Ina kwana?" Ya juyo ya zuba mata ido ba tare da ya amsa ba. Sai ya riƙe cikin dogon hijab, da alama babu kaya jikinta. Ya ambata hakan cikin ransa, dubi da yadda hijab ɗin ya lafiya a jikinta. Ta kowa ya so mai inda take tsaye. Ganin haka ta nemi canja wuri, ya riƙo ta, ta kalle shi da sauri fuska haɗe ya ce, "Me yasa jiya ta kashe wayarki alhalin kin ga saƙona?" "Ni wayata a kashe take tun da rana, ban ga saƙon komai ba. Kin maida ni sa'an ki ko?" "A'a, don Allah ka sake ni, ina da abin yi." "O, ni mara aikin yi kenan ko?" "Ni kan ban ce ba." Maimakon ya sake ta, sai ƙara matse hannunta ya rantsa ido ta cikin azaba ta manna masa ciwo a hannun da ya riƙe ta. Ya sake ta ba shiri, ta ja baya tana kallon shi cikin idanunsa ta ce, "Ni kan ban son mugunta, tunda dai na sallame ka ai sai kai tafiyar ka ko? Haka aka tasa miki yadda ake zamantakewa da miji? Dan an bashi abinci shikenan an sallame shi? To me zan yi maka bayan wannan? Yanzu kuwa zaki ga abin da zaki riƙa yi min a kullum safe a maimakon ambata min ina kwana." Tsare gida ta dan ya san abin da yake burge ta. Dan ya san abin da yake ba burge ta yake ba. Saukan hannunsa a waist nata ya sa ta zabura cikin zara idanu. Jarababbiya daga taɓa ta har ta hau kan network. Kunya zancen ya bata. Ta juya masa baya da sauri, murmushi ta tare da sake kai hannunsa wurin buge shi. Ta cikin cewa, "Don Allah ka yi tafiyarka, kada ka makara." "Zan tafi, amma sai kin min sallama irin na ango da amarya." "Ban iya ba." "Ok, bari in koya miki." Yana ambata jure ita kafin ta ankara ya haɗe bakin su a nata. Tsawon wani lokaci suna a haka sannan zare harshen sai na kallon idanunta da ke lumshe. Munafunci dodo aka ce shi kan ci mai shi. Yam, don Allah ka bar ni na suturce jikina, ina son fi zuwa ina. Shiru ta masa, ya daka mata tsawa, ta ja baya ba tare da ta amsa ba. "Kada ki sake na ganki ko a bakin gate ne." Still bata amsa ba, ya juya ya fice ɗakin a fusace. "Sorry M, amma zan koma bakin aiki yau dan ba zan zauna a gida kamar maiya ba." Bayan fitarsa da kusan awa 1 ita ma ta fice tana shiga gate ɗin asibitin. Gaban ta yanki faɗi sakamakon ganin motar Mahi a ajiye kusa da motar ta. Ta gyara fakin ta kuma tsare masa hanyar fita, yadda dole sai ya neme ta sannan ya ɗauki motarsa. Tana shirin fitowa ta hango shi tare da Fatima suna tafiya cikin nishaɗi. Me wace yarinya ke yi a nan? Dab da za su iso suka haɗa ido da Mahi, sai ya sha gaban Fatima cikin tarewa. Kada ta hango Laila, ko me ya sanar da ita? Oho, ta dai koma cikin asibitin. Wani abu ne mai nauyi ya danne ƙirjin Laila, sai kawai ta kife kanta a steering ta sa kuka tana jin Mahi na kwankwasawa domin ta kulle mota tare da ɗaga glasses. Tunda ta ga ya nufo motar, kuka ta ci gaba da yi, ta ji numfashinta na yin sama-sama, sannan ta tuno da ambaton sunan Allah. Ta soma kiran Asaburu. Mahi kam cikin motarsa ya shiga yana dakon fitowarta domin ransa bai yi masa daɗi ba na ganinsa da ta. Kimanin awa 1 sannan ya ga ta buɗe mota, tana ganin su ta ɗauki kai ta nufi cikin idanunta cikin gilashi saboda ɓoye jan da suka yi. Duk wanda ya gaishe ta hannu take ɗagawa, domin idan ta amsa muryarta zai tona asirinta, wato kowa zai san ta yi kuka. Ofis ɗin Ramla ta zarce domin tana da key ɗinsa. Ganin ta nemi buɗewa bai buɗe ba ya bata tabbacin da mutum a ciki. Sai ta juya, jin an buɗe sai ta dawo ta tura kai cikin. Tunanin ta Ramla ce, amma sai ta yi arba da Din tsaye. Kallon juna suka na daƙiƙu, ta kau da kai ta nufi toilet da sauri tana jiyo kiran da yake yi mata, amma ta ki tsayawa, ta shige ta kulle, ta jingina da ƙofar ta fashe da kuka cikin dafe saitin zuciyarta. Wanda shine kishin dama. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un. Me yasa zuciyata zaki mu haka? Kishin wanda bai isa ba. Tabbas idan na ci gaba da jin haka ba makawa zan iya rasa rayuwana. Wayyo Allah, Mommy, ki taimake ni kada na mace a banza. Malama, ki buɗe ƙofar ko in saba miki. Joe ɗin sai sa ta ɗauke dukan, ta wanke fuska tare da buɗe ƙofar ta fito a fusace. Za ta bar ofis ɗin ya fisgo ta ta faɗo ƙirjinsa. "Leave me, M."
Ko rayuwar mu su ɓaci, ko rayukan mu su ɓaci. Banza yayi da ita, ya sake matse ta, ta rintsa ido tare da kai masa cizo a kafaɗa. Bai sake ta ba, sai ma janta da ya ƙara yi saman kushin ya kwantar da kata. Tare da ɗora mata nauyinsa. Cikin jan numfashi ta ce, "Na tuba ya, ka ɗaga ni, kada ka fasa min zuciya." Sai da ta ambata su ba sau uku sannan ya ɗaga ta. Ya tsira mata ido, ta kau da kai gefe cikin jan hanci. "Kishi na kike yi, Laila?" Ya jefa mata tambaya. "Don girman Allah ka bar ni na huta. An sami na yi alƙawarin tafiya." "Sai da ƙauna ake kishi, yaya?" "To ni dai ni da kai babu wannan lamarin tsakaninmu, don haka ka riƙe a ranka Laila ba ta taɓa yin kishin ka ba. Za ta dai yi ta ma biyayya bakin iyawanta, amma ban da ƙauna." "Ƙarya kike yi, Laila, sanar min da gaskiyar zuciyarki, zan taimaka miki ni ma bakin iyawata." Banza ta yi masa, ya sauke hannunsa kan waist nata, ta zabura ta tashi zaune cikin tsare gira ta ce, "Idan baka daina min wannan abin ba, za mu samu matsala da kai." "Mene miki?" Ya ambata cikin murmushi. Miƙewa ta, shi ma ya miƙe, kallon tsayin ta ya tura baki. "Ba na son ƙaunata tunda ka yi alƙawarin tafiya, don Allah ka cika ni." Motsa kai tare da sauke hannayensa saman shoulder na ta ce, "Zan cika yanzu, amma ina mai baki shawara da ki rage zafin kishi, domin namiji mijin mace huɗu ne." Kulle idanunta ta da jin irin wannan tsinin abu ya soke ta. Ta buɗe ya gyaɗa mata kai, sun da kai ta tana mai jin tamkar ta kwashe shi da mari. Hakan nan kawai daga fuskansa ya koma mata baki. "Na barki lafiya, amma daga idan zaki shigo asibiti ki riƙa sanar min, gudun ganin abin da zai tarwatsa miki farin ciki." Ya ɗauki ki na mota don kauda na motarta don kaudawa ya sami hanyar fita. Na rantsi da sarki Allahu, yau Fatima za ta bar asibitin nan, tunda ba da gadon ubanta aka gina shi ba. Ko yayanta wanda na san ina karuwa da ita ta bari, balle ita yar iska mai cike da aibu wacce ta gama rabawa duniya martabanta. Ai dan ba a sharan masallaci ba, ana dab da yin na kasuwa. Enough, Laila, ki iya bakinki ko ranki ya fi dare duhu. Fatima kamila ce, ban ga abin da ya sa kishi ya rufe miki ido kina aibata diyar mutane ba. Aibatawa ko gaskiya, ni Laila bana ambatar batanci ga mutum sai na shaida. Don haka kada ka sake kiran kishi a tsakanina da wannan ballagazar ragowar titi. Na sanar miki ki iya bakinki ko ranki ya ɓaci matuƙa. Ai dama ka saba tijara a kanta, ko yanzu ma ka ƙara kuskuren da ka aikata kaga idan zan dawo, ko yanzu ma ka ƙara kuskuren da ka aikata ka gani idan zan dawo gidanka. Billahi azim, idan ka sake saki nan, ni da kai har abada. Kuma in ka ce ƙarya ne, ga mai fili ga mai doki. Me haka Laila, kin haukace ni? Daga magana sai ambatan bakar magana saboda kina da takama da daurin gindi a wurin magabatan mu. Ko me zaka ce ta yi ka ce na dai sanar ma ne, idan kuma ka ƙi, bismillah. Hannu ya kawo zai riƙo ta ja baya cikin doka masa harara, juyawa ya fice a fusace. Ta koma ta zauna tana sauke numfashi. Sai da ta samu nutsuwa sannan ta lalubi lambar din, sai ta ji ringing a gefenta. Tsira sunanta da ya bayyana akan screen ɗin ta. Zuwa can sai ta maimaita, "Dr. Laila." Kai, alhamdulillah, yaya ɗin ya gyara mu'amalarsa da matarsa tunda na sami canjin suna zuwa normal kamar na kowa. Shigowar sai sa ta miƙe tsaye za ta wuce shi. Ya kira sunanta, tsayawa ta ba tare da ta amsa ba. Ya matso suka fuskanci juna, ya sauke hannayensa kan shoulder na ta shi. "Ya Saifuddin nake yi. Daga yanzu idan kina da damuwa ki sanar min. Na miki alƙawarin ka miki mafita, domin yadda zan yi wa mami abu to haka zan yi miki. A yanzu matsayin yaya nake a gare ki, ba tsohon saurayi ba. Oya, sanar min da damuwarki dan na san kina tare da ita." A sallan Fatima daga asibitin nan yanzu, ba na son ta ƙara minti 10 a cikinsa. Ita da Dr. Bilkisu, ko kuwa ita kaɗai. Yaushe Dr. Bilkisun ta dawo? Umarnin Momi ce dawowarta na tare da zuwan kanwar Fatima. Waye Momi kike min haka? Isa idan bata isa da ke ba, ba ta taɓa aikata hakan ba, alhalin ta san idan kin ji ba zai miki daɗi ba. Shikenan, a sallan Fatima, domin ba zan yi kafara ba yau sai ta bar min asibiti. Ita kuma Dr. Bilkisu zan yi magana da Momi. Ok, dama bata dace da mazauninta ba. Yanzu za ta fice domin ba ma son ɓata gari cikin asibitin mu irin Fatima. Na gode yayana. Ba komi, sannan ina sauraron babbar damuwarki, idan da hali in taimaka miki. Tsakanina da M ne, just ka share kawai. Shikenan, amma zan baki wata shawara. Dole ki hore zuciyarki da rinjaya akan danne kishi, saboda fitar da shi zai iya zama barazana ga lafiyarki, kamar yadda ya kusa illatawa Mahi zuciya. Duk da nashi ya haɗe masa ne da damuwa.
Me kake magana akai? Na san kin sani, don haka ki je ki nazari. Yaya, wallahi ba ki zauna da Ramla, za ta baki labarin komai bayan tafiyar ki da yadda Mahi ya kusa mutuwa saboda ƙaunar ki. Ya katse ta da sauri. Harara ta zabga masa ta fice, ya raka ta da murmushi. Ya zauna tare da kiran lambar shugaban nurses na asibitin. Ofis ɗinta ta shiga ta zauna, idanunta limshe. Ni Laila nake kishin yaya M? Duniya a bar tsoro, domin takan sanja baki zuwa fari. Ya Allah, ka kawo min ɗauki, domin abin da nake ji yana dab da har haifar min da kaskawan lafiyar zuciyata. Me yasa M yake da sa'a ni a kaina da zan kame kaina? Tabbas shawarar ka yaya din a bar yin nazari ne. Shin ta M ya shiga damuwa da ba a san inda nan nake ba? Kai, wannan lamari da ban mamaki yake. Ikon Allah, shi ya damu da ni ba tare da na sani ba, ni kuma gashi ina kishin sa matuƙa a halin ba tare da ƙauna ba. Sai kuma ta kasa ƙarasawa, ta kuma shigewa ciya domin ya sake bai damuwa ya sake bayyana a fuskanta. Nokin aka yi ta yi ta yi banza, sai da aka yi sau uku duk bata amsa ba, alhalin ta tsira ƙofar shigowa idanu. Shigowa aka yi, Dr. Bilkisu da Fatima suka bayyana. Mai da idanunta ce ta kulle tamkar bata ga shigowar nasu ba. Dr. Laila, barka da warhaka, Dr. Bilkisu ta ambata cikin sanyi. Shiru, bata amsa ba. Gana haka sai ta ci gaba. Ga ni tafi da Fatima don ta baki haƙuri akan abin da ya faru kwanaki. Mama da yaya sun yi mata faɗa domin bayanin komai ya zo musu, ita ce bata da gaskiya, dan an ce ita ta soma janki ta hanyar furta kalamin banza. To don Allah ki haƙuri, insha Allah hakan ba zai sake faruwa ba. Nan ma Laila bata amsa ba. Wallahi na shiga gigita sai da na ji har sai da lamarin ya kai ku ga rabuwa, sai duk kunya ya kama ni. A nan na gano abin da kika aikata min daidai ne, don ko ni ne matakin da zan ɗauka kenan, na datse alaƙa ga ahali duk wanda ya zaɓi tozarta ni. Sai lokacin Laila ta buɗe ido ta kalli Dr. Bilkisu ta ce, idan kin gama cika min kunnen sai ki fice min a ofis ko? Dakta, wani irin surutu kuma? Na ga dai ga duk wannan zantukan ke ce kika tsara shi, don haka ki ɓace min da gani, kada ki fusata ni. Wai ke wata irin mutum ce, san ba kya bin lamarin rayuwa cikin fahimta ne? Dr. B, wallahi idan kika fusata ni zan aiwatar da abin da ke raina a kanki. Dr. Laila, ni na ambaci na zo gare ki ba da tashin hankali ba, don haka na tafi, Allah ya wuci zuciyarki. Is better. To a nan za mu tsaya, sai ku biyo mu a cikin shiri na gaba.